Sabuwa asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara, inda ta kama masu laifuka kala daban-daban har kimanin mutum 13. Na farko akwai ɓarayin mashin, na biyu akwai ɓarayin mota, na uku akwai masu garkuwa da mutane, na huɗu kuma akwai masu damfarar mutane ta kafafen sada zumunta. Sannan na biyar akwai wata mata wadda take kama mutane take musu sharri, ta ce lalle su mayu ne, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga an kama mutum an mai tsirara a idon jama'a, wanda sanadiyar haka lalle ta kashe mutum biyu a wannan tsakani. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa 'yan uwan waɗanda aka kashe suka kawo wannan mata ƙara gurin 'yan sanda, wanda kuma gaba ɗaya za ku ga cikakken bayani daga rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Ko da wani lokaci irin waɗannan laifuffuka da mutane suke yi saboda tsabar son zuciya, kai fa ka riga ka san cewa wannan abun da za ka aikata lalle ba abu ne mai kyau ba. Maimakon ka haƙura ka je ka yi abu mai kyau, amma sai ka ƙi. Sannan kuma ko da wani lokaci idan an ce Allah ya bamu zaman lafiya, sai ka fito ka ce amin, wanda kuma kai ne babban matsalan mutane a cikin rayuwa. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar abu ɗaya da za a cire shi a ƙasar nan tamu Najeriya, sai an samu ƙarin arziki matuƙa. Wannan harka ta garkuwa da mutane, tunda yanzu kuna gani akwai gonakai da dama wanda 'yan bindiga yanzu sun hana a noma su. Mafi yawanci za ka ga 'yan gonakan da ake nomawa su ne wanda suke kusa da gari, wanda kuma kowa san cewar noma kusa da gari ba daɗi ne gare shi ba. In ka yi, mafi yawanci awaki za su dinga zuwa suna cinye maka. A shekarun bayan da ake zaman lafiya, za ka ga lalle kwata-kwata gona kusa da gari ko da an ba mutum, za ka ga ya nuna cewar baya buƙatan ta, ya fi son lalle ya tafi daji, tunda can daji inda za ka yi noman ka, in dai ba tsuntsaye ba, babu wani abu da zai zo ci maka shuka. Ya halin da muke ciki yanzu, za ka ga idan ka yi noma a daji, lalle ba matsalan ka dabbobi ba ne, a'a, za ka ga sai dai su mutane da kansu ne za su iya zuwa da dabbobi cikin wannan gona naka, lalle a kama gaba ɗaya kayan wannan gona a cinye. Sannan idan ka zo kai magana a matsayinka na dukiyanka, a ƙarshe kuma ka ga wayannan 'yan ta'adda sun ɗauki mummunan mataki a kanka. Irin wannan zalunci da mutanenmu suke ko da wani lokaci, lalle dole sai sun tausaya ma kansu, lalle sun daina. Domin idan har mutane ba su daina irin wannan ha'incin da suke yi ba, to lalle wannan ƙasar tamu za mu daɗe a cikin wahala, kuma za mu daɗe lalle ba mu samu abin da muke buƙata ba. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga duk wanda kai mishi fatan alkhairi, lalle Allah sa ya zama kamar Dangote, za ka ga lalle a zuciyarsa yana buƙatar haka. To amma za ka ga hanyar da ya kamata ya bi ya zama kamar hakan, kwata-kwata ba zai bi ta ba, sai dai ya bi mummunan hanya. Domin yau duk wanda ka gan shi ya tara kuɗi, to lalle ka tabbatar sana'a yake, yana kasuwanci ya a hankali a hankali har ya kai ga wannan matsayi. To amma mutanenmu mafi yawanci babban abin da ke damun su shine raina kaɗan. Ko da wani lokaci su sun fi son su samu da yawa, wanda ita kuma rayuwa komai da gani a sanne sanne ne, lallai in kana yin sa har za ka samu ka kai inda kake so ka kai. To amma mafi yawanci mutanenmu zalama da son zuciya lallai shi ke damun su, cewan sai sun yi arziki dare dare ɗaya. To kaga irin wayannan abubuwan da dama shi ke jefa mutanenmu cikin matsala. Domin yanzu duk wanda aka kama shi da wannan mummunan laifi, shi fa san cewar lallai jami'an tsaro ba za su taɓa ɗaga mai kafa ba, in dai har an riga an same ka da hannu dumu-dumu a cikin irin wannan aikin laifi, kai fa ka tabbatar da cewar sai an hukunta ka. Amma mutanenmu saboda kin Allah da manzon Allah, haka za ka ga sun dage sun ɗauki aikin laifi kamar wani abu mai kyau, haka kuma za ka ga sun ci gaba da yin sa, wanda kullum suna ji ana fitowa ana faɗakarwa, lalle wannan abun da suke ba abu ne mai kyau ba, lalle su daina. Kuma kullum mutane suna gani wani lokaci asirin wani ɓarawon zai iya tonuwa, kaga jama'an gari sun kama shi an mai dukan tsiya, wani ma in ya zo da ƙarar kwana jami'an tsaro ba su daura ba, a kama mutum a ƙona. Wai mutum yana sane ana irin wannan cin mutunci da irin wannan wulakanci, amma kuma wai shi ba zai iya haƙura da wannan harka na ta'addanci ba, ya je ya kama sana'a ƙarama wacce zai samu ya tsira da mutuncin kansa. Ko da wani lokaci yau mutanenmu, ni na tabbatar da ba sa raina kaɗan. A nan arewacin Najeriya akwai sana'o'i da dama wanda lallai za ka iya yi ba sai ka taɓa kayan wani ba. To amma mutanenmu ko da wani lokaci su suna ganin su zauna ƙarƙashin wani ko kuma su ƙaramar sana'a, sai su dinga tunani to yaushe ne har za a ce ka tara kuɗi ka kai kamar wane, sai su ga cewar to ai kwandar lokaci ɗaya su shiga wannan harka na ta'addanci.
Su kama wani a ɗauki miliyan 10 ko miliyan 20 a basu. Ka sani, duk sana'ar da aka ci yau za ka yi ta babu kwanciyar hankali a cikinta, to wannan sana'an lallai barin ta shefa alkhairi, lallai ba yin ta ba. Domin menene? Yanzu wa'innan mutane da aka kama gaba ɗayan su yanzu, dukkanin su yanzu a zahiri inda za ka tambaye su cewa idan an musu afuwa wannan sace-sacen za su bari, abin da za su cewa lalle lalle ba za su ƙara yi ba. Wanda kuma wani a yau ɗin da za a sake shi ya ga ya bar hannun jami'an tsaro, kai wani ma inda zai samu nasara shi jami'in tsaron da ya kama shi lallai shi zai kama ya kashe. Tunda dai kun san wannan 'yan ta'adda babu wanda suka bari a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuna gani duka yau kwana nawa da kama janar ɗin soja. Kuna gani a jihar Katsina 'yan ta'addan nan suka kama shi, wanda kuma suka ce a lokacin ba za su sake shi ba, lallai sai an saki 'yan uwansu wanda suke ɗare. Wanda kuma kuna gani a ƙarshe da ba saki 'yan uwansu ba, ana ji ana gani wannan janar ɗin soja haka 'yan ta'addan nan suka halaka shi, wanda kuma shari'a yanzu sai dai ranar gobe alƙiyama in an je. Wanda kuma jiya ne aka samu aka ceto matan wannan janar ɗin soja daga hannun wayannan 'yan ta'adda. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ita kuma wannan mata abin da take yi shine wai ita tana fidda maita. Da an ganka sai a ce kai maye ne. Babban abin takaici, a fito da kai a yi maka tsirara a gaban al'umma, a aske maka gashin gabanka, a aske maka gashin kanka, sannan a yi maka dukan tsiya. A sakamakon wannan abu da ta yi a ƙauyen Kubace da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta wannan jiha ta Kaduna, a mutane biyu sun mutu. Tana nan tare da mu, wanda za ku ganta. Mun kama musu 13 ne.
To yanzu wannan wanda ya fara magana shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Muhammad Rabi'u. To abin da yake bayani ne nasarorin da rundunar ta yi ta jihar Kaduna, inda ta gama al'umma da dama masu aikata miyagun laifuka. Ciki akwai masu garkuwa da mutane, ciki akwai waɗanda suke damfarar mutane, ciki akwai ɓarayin mashina, akwai ɓarayin motoci, akwai waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. CP Muhammad CP Rabi'u ya muna bayanin waɗanda suka kama da inda aka kama su da kuma yadda za su yi da su.
Rundunar 'yan sanda ta Kaduna ta kama mutane shida, kuma mun yi recovering ko mun same su da bindigogi AK-47 guda biyu da pump action guda ɗaya. A wannan aiki mun yi shi ne tare da haɗin kan al'umma waɗanda suka ba mu labari cewa akwai wasu 'yan ta'adda sun tafi takanar ta Kano, daga nan sun tafi jihar Ogun, suka je Shagamu a bisa haɗin kan mutanen da ke wannan jiha ta Ogun a Shagamu, kuma mun samu haɗin kan jami'an tsaron 'yan sanda na wannan jiha ta Kaduna. Shine muka samu nasarar cafke su, muka kama bindigogi a wajensu, kuma sun je ne da niyyar aikin kidnapping na mutanen da ke wannan jiha, don suna ganin kamar nan wurin ya yi musu kaɗan, gara su ɗan ƙara gaba. To a sakamakon haka muka kama su, muka kuma samu bindigogi tare da su. So na biyu kuma shine mun kama wani ɗan ta'adda, bandit. Wannan bandit mun kama shi kuma mun yi recovering bindiga AK-47 a hannun shi, kuma ya amsa laifinsa cewa ya taɓa kama wasu, ya anshi miliyan 6, ɗaya daga cikin waɗanda suka kama. To mun kama shi da AK-47, tana nan za mu nuna muku. To akwai kuma wata mata, ita kuma wannan mata abinda take yi shine wai ita tana fidda maita. Da an ganka sai a ce kai maye ne. Babban abin takaici, a fito da kai a yi maka tsirara a gaban al'umma, a aske maka gashin gabanka, a aske maka gashin kanka, sannan a yi maka dukan tsiya. A sakamakon wannan abu da ta yi a ƙauyen Kubace da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta wannan jiha ta Kaduna, a mutane biyu sun mutu. Tana nan tare da mu, wanda za ku ganta. Mun kama musu 13 ne. Ita sunanta Comfort Emmanuel, 'yar shekara 30, sai wani Ayuba Jatau, Daniel Enoch, Anthony Victor, Bijimi Jetro, Sabio Umar, Zelot Philip, Hosea Haruna, Umaru Dantara, Justina Philip, Promise Samuel, Kerin Adamu and Veronica James. Akwai kuma wani babban kamu da muka yi a cikin yakin da muke na masu sayar da miyagun ƙwayoyi. Mun kama wasu a Zaria a sakamakon information da aka bamu. Mun kama su da tramadol 2,700 da sauran wasu ƙwayuka. Sunansu Jamilu Ahmed da Mubarak Ibrahim. A kuma sakamakon aikin da wannan rundunar 'yan sanda ta Kaduna take yi, mun kama ɓarayin motoci, kuma mun kamo su da mashina, ga sunan za ku gani. Mun kama su, mun yi recovery motoci da babura, kuma ba da daɗewa ba za mu gabatar da su gaban kotu. Akwai wani impersonator, wato mai nuna kanshi shi ɗan sanda ne. Yana zuwa har wurin 'yan sanda, yana zuwa cewa shi senior officer ne, shi assistant commissioner of police ne. Ya anshi kuɗaɗe a hannun mutane a matsayin cewa shi ɗan sanda ne. Wasu ya ce zai musu abu, zai ba su aiki, zai ba su aikin ɗan sanda. Akwai wanda immigration ko custom ko DSS. So akalla ba a kasara ba, a mutum ɗaya ma wani mutum ya karɓar masa miliyan 25. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 25,940. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 2,850. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 35. So muna kira da ga jama'a cewa duk wanda ya zo ya nuna cewa shi wane ne, mutane su tabbatar da cewa shi ma'aikaci ne kafin su yarda da shi. Kuma kamar yadda muka ce, idan da hali da mun nuna muku fuskar shi, amma sanadiyar wannan doka ta cewa bai kamata mu nuna fuskar mutane ba, abu saboda dokar da ta ce wanda ake tuhuma da laifi ba za a tabbata laifi a kan shi ba har sai an kai shi kotu, kotu ta ji ƙara, an gabatar da shi kotu ta yarda cewa shi mai laifi ne. To wannan abubuwa shi ke tauye mu a 'yan sanda.
Ba nan CP Muhammad Rabi'u ya tsaya ba, ya miƙa ƙoƙon shi ga hukumar da take kula da shari'u da kuma 'yan majalisu domin a riƙa ba su dama suna nuna waɗanda suke aikata miyagun laifuka domin al'umma su san su, su guji yadda suke cutar da al'umma.
So abin da muke roƙo ga al'umma da masu shari'a da kuma 'yan majalisunmu cewa muna son su yi doka a bar 'yan sanda su riƙa nuna masu aikata waɗannan miyagun laifuka, musamman waɗanda aka kama su a lokacin da suke aikata laifi, ko kuma wanda aka kama su da hujja cewa ga exhibit an kama a hannunsu, ko kuma waɗanda suka yarda cewa mu mun aikata wannan laifuka. Babban misali da nake so in baku, there is one serial rapist. I call him serial rapist. Shi ne wanda zai ga mata ya tura sunayensu, ya tura musu invitation a Facebook. Bayan ya kira su ya kawo su har ɗaki ko hotel, ya yi raping ɗinsu. Ba mace ɗaya ba, ya yi ma mata sun fi ba 200 fyaɗe. Bayan ya yi lalata da su, ya ƙwace musu wayoyinsu, ya ƙwace musu gwalagwalansu, kuma ya yi hotonsa tsirara, ya kuma aika musu yana neman kuɗi. Don Allah jama'a, wannan mutumin yana buƙata a mai sulhu wanda ya aikata wannan laifi? Ya kwaci, ya kira mace, ya kawo ta ɗaki, ya lalata da ita, ya anshi gwalagwalanta, ya anshi wayoyinta, ya ɗau hotonta, kuma ya tura mata, ya ce ya nemi kuɗi daga hannunta. So what kind of crime is this? Ko muna roƙon jama'a cewa da Allah kafin su wallafa wasu abubuwa a cikin social media, ƙofofinmu a buɗe suke, zo su verifying. Wani zai gabatar da abu, abun nan ko ba shi ya faru ba. Zai rubuta abu a social media ba tare da ya tabbatar da cewa wannan abu ya faru ba. To da Allah riƙe mana adalci, ana tabbatarwa da su. Kuma a tsaye muke muna tabbatarwa da cewa mutanen al'ummar jihar Kaduna sun zauna lafiya.
To al'umma, wannan abin da ake magana akai shine ake cewa gani ya kori ji, ta yadda mutane suke cutar da al'umma ta hanya daban-daban, tun daga damfarar da kuma amfani ko mu'amala da miyagun ƙwayoyi, ko kuma da cewa kana da yadda za ka yi ka ba mutum aiki sai ka damfare shi. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.